Idan masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin wannan sashin na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure yayin da masu bukata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsa cikin al'umma. To idan ba ku manta ba, a satin da ta gabata mun zanta da wata 'yar budurwa wacce ta koyi sana'an kwalliya ta iya har take koyar da sauran 'yan mata a cikin gida. To a wannan karan kuma mun zo muku da ci gaban wannan bangaren, inda muka ƙara zantawa da Malama Zainab Mai Wada Abubakar, wacce ɗaya ce daga cikin waɗanda suka jajirce wajen koyon sana'an kwalliyan, inda tuni ta buɗe ɓangaren koyar da 'yan mata a cikin gida. Ta shaida wa sashen Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ta samu, kai da alfaharin da take da wannan sana'ar. Ga yadda zantawa tamu da ita ta kasance.
Muna wa mata makeup.
Ya aka yi Malama Zainab ta tsinci kanta da wannan sana'a na makeup?
To alhamdulillah dai, kasan duk abin da mutum ya fara, dama burin shi yana so ya ci gaba. To tun da farko ina da ra'ayin yin haka, sai kuma Allah ya taimaka kafin na yi shi.
Shekaran ki nawa da fara koyon makeup?
Kamar shekara 4 zuwa 3 haka.
Ya aka yi kika koya?
To na dai fara ne da catering school, sai kuma na zo Allah ya taimake ni, mahaifiyana ta samun hannu, kuma sai na ci gaba har na je na yi makeup school.
Kina nufin akwai catering school da kika yi banda ma makeup din?
Ana yi catering school har muna koyar da yara ma. Muna koyar da wedding cake, birthday cake, ko dai wani irin snacks muna koyarwa. Kuma ina yin event decoration.
Bangaren wato wannan sana'a ta kwalliya, ya aka yi kika koye shi?
To kamar inda dai na gaya maka, na fara ne da catering din, kuma sai na zo na tsinci kaina a cikin makeup din, saboda na ga kamar in na haɗa duka biyu zai dan fi min a kowane bangare haka, ko a ce kada mutum ya zama banza, kowane bangaren aka kawo mai na abu a ga ya iya.
Yaya kike ki haɗa taura guda biyu?
To alhamdulillah, ka san komai in ka ce Allah, a riga an wuce waje. To mun in muka yi wannan bangaren kuma sai mu koma mu nan.
To ke akwai waɗanda suke koya a wurin ki ne, duba da cewa ke ma kin koya ne a wani wuri?
Alhamdulillah, akwai wanda suke koya, dan ma yau weekend ne da ka gansu, amma insha Allah zuwa gobe da zaka gansu sun zazzo. Muna yayi yara da dama, muna musu graduation, kuma muna ba su certificate bayan sun gama.
Za a samu kamar mutum nawa waɗanda kin koyar wannan sana'ar ta kwalliya waɗanda yanzu haka suna ci da wannan sana'ar?
At least za su kai mutum 42 haka. Yaye su, na ba su certificate, kuma suna nan suna cin da wannan abin.
A ina ne kike wannan wato sana'ar kwalliya? Na ga kamar a cikin gida kike.
Eh, a cikin gidanmu nake yi, na samu wani waje na gyara shi nake a nan Kinkinau.
Ya ake samu customer?
To alhamdulillah, ka san sana'a in kama wani ya ji daɗi, to sai wani ya haɗa ka da wani, sai ka samu wa'insu customers ɗin sun tambaya a ina aka miki abu kaza, a can ne aka mun, to ki haɗa mu da ita, sai ga sun haɗa ni da wa'innan mutane, kuma su ba su namban waya na, sai ga sun kira ni.
Kina da miji ne?
A ba ni da miji, ban taɓa yin aure ba.
To ya aka yi a matsayin ki na yar budurwa kika runguma sana'a, abin da aka san masu iyali ne suka fi damun kansu akan samu sana'a?
A to ina dai son in yi dogaro da kaina, saboda ka san yanzu komai na rayuwa sai ka dogara da kanka, saboda bani bani bai da amfani ko wajen iyayenka ne.
Wasu daga cikin 'yan mata suna cewa fa su da su yi sana'a gwanda su je saurayi ya ba su. Yaya ta bangaren ki?
A ni ban da wannan a cikin ra'ayina, saboda ban son wulakanci. To in guje wulakancin rayuwa, sannan kuma gwanda in nemi na gwanda ni in bayar da in jira wani ya bani.
Malama Zainab, in mutum zai shiga sana'ar kwalliya, ya kamata ya samu kaman jari kaman nan?
Eh, at least dai mutum ya samu yana da kayan kwalliyan. Ka san kayan kwalliyan ma kala kala ne, kowane bangare da nashi. To in mutum na son kayan kwalliyan mai tsada, har 100,000 zai iya haɗa mai wannan kayan kwalliya, amma kayan kwalliya mara tsada kamar 50,000 zai iya haɗa maka.
Shi na ga kin yi ma wata kwalliya, wannan wani irin kwalliya kika yi mata?
Wannan simple casual ne.
Kuna da kwalliya kaman kala nawa?
Kamar kala uku, muna da bridal makeup, casual makeup ko kuma regular wanda zaka dinga yin shi a cikin gida haka kana zama da shi. Casual kuma wanda zaka dan je dan event haka. Bridal kuma wanda zaka ma amare su ma kamar in za a event haka.
Yanzu kamar shi wannan simple ɗin da kika yi, kin yi amfani da me da me har aka samar da wannan sabon fuska haka?
Abubuwa da dama kamar su foundation, concealers haka, eyebrow pencil, eyebrow primer da primer ɗin fuska da setting spray haka da eyeshadow da dai sauransu, abubuwa da dama dai wanda in muka tsaya lissafowa za mu ci lokaci sosai.
Ƙalubale kuka fuskanta ko masu wannan sana'ar ta makeup?
Ana fuskantar ƙalubale da yawa, because har da in ma baka da haƙuri ƙalubalen ma yafi yawa. To kowane sana'a yana buƙatar haƙuri, dan akwai wani ma zai kira ka makeup, zai iya zama da kai almost 30 minutes bai fito daga inda yake ba, ko mutum ya ce maka ya riga yayi wanka ka zo, sai ka je ka samu ma bai yi wanka ba. To in baka da haƙuri zaka fuskanci ƙalubale da yawa a ciki, ko kuma wa'insu ma ka musu in sa su baka kuɗin ka, sai ga ya zama bashi, kuma ba su gaya maka ba tun kafin ka zo. Kuma kai wannan kayan ba bashi kake siyowa a kasuwa, dole sai ka bada kuɗi kama ake ɗauka ana baka.
To ina ma yana daga cikin babban ƙalubalen da muke samu na riƙe mana kuɗi da ake, ka gane, in muka yi aikin.
Me da me kika mallaka wanda in kika waiga kika gan shi kina alfahari da shi?
Ai ba zai misaltu malam, mallaki abubuwa da yawa da yawa da yawa da yawa, gaskiya ba zai ma misaltu ba. Dan kalu to kaga da ban da shagon nan, ka gani, saboda da kuma abin kwalliya ne na buɗe shi, ban da abubuwa da dama a ciki, ko irin su ring light ɗin da sauran kayan kwalliya ban da shi, amma da sanadiyan shagon nan da kuma kwalliyan duk na sassamo wa'innan kayayyakin.
Ya maganan shi a daidai lokacin da kika yi aure, kina ganin wannan sana'ar still za ta iya tallafa ma ki jajirce ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da mai gida?
Za a tallafa, kuma a tallafa mai yara ma duk gaba ɗaya, dan ba kai kaɗai kake so ka benefitin akan abu ba, har da wa'inda suke tare da kai.
A matsayin ki na 'yar budurwa, wani kira za ki yi ma 'yan mata irin ki ganin sun yi koyi da abin da kuke yi?
Alhamdulillah, gaskiya bai dace a ce mace yanzu ba ta da sana'a ba, dan sana'a shine rayuwar mace. Ko kayi karatu yanzu, sana'an hannu sai ga baka samu aiki ba, amma sana'an hannu ya taimaka maka. Ka ga ni community health practitioner ne, na gama karatu amma ban yi aiki ba, amma kaga da yake ina da aikin hannu, to gashi nan na samu kamar in samu aiki ina kan yin wannan. Yanzu ya kamata a ce yan mata su tashi su nemi nasu, ba su dinga jiran ko saurayi ko miji ko kuma iyaye sai sun baka ba. Ya kamata a ce kai ma ka taimaka musu ne kamar yadda suke taimaka mana mu ma.
Ga ki yanzu a cikin shirin Gari Ya Waye wanda dubunnan mutane suna kallon ki, ya yake ji a irin wannan lokaci?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da zan ce sai in ce na gode ma Allah, saboda inda baka yi tunanin zaka zo ba, gashi nan Allah ya kawo ka. Ina gani a TV na wa'insu, ni ma gashi nan Allah ya sa ni ma wa'insu za su ganawa. Alhamdulillah, na gode sosai. Ina godiya da DITV, Alheri Radio da suka bani wannan daman, da kuma shirin Gari Ya Waye kan muhimmancin sana'ar mata ga baki ɗaya. Allah kuma ya ba mu ikon taimaka ma junan baki ɗaya.
Haka ita ma Aisha Mai Wada Abubakar ɗaya ne daga cikin 'yan matan da ta jajirce wajen koyon sana'an kwalliyan, inda ita ma ta mana ƙarin bayani game da dalilan da yasa take koyon sana'ar a matsayinta na 'yar budurwa.
Gaskiya abin da ya jawo hankali na, saboda wata rana in za ta fita kwalliya takan ce in zo mu je tare. To ina ganin yadda take ma mutane kuma tana samu sosai, ni ma shi yasa na ce bari in ringa yi, saboda ni ma in ringa samu in tare ma kaina wa'insu abubuwan.
Kin daɗe ne da fara koya?
Eh, gaskiya na daɗe da fara koya.
Wani kira za ki yi ma ƙawayenki?
To ni dai abin da zan ce musu, in dai ana da hali zo ka shiga ka koyi kwalliya nan, to ya kamata ka zo ka shiga, saboda ana samu sosai ba ɗan kaɗan ba.
Eh to, wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan mata a cikin gida. Da fatan kuma za ku jajirce ku yi koyi da wa'annan 'yan matan, ku rungumi sana'a domin kuma ku tsira da mutuncin kanku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu.